Na farko, ba Kawu Sumaila ne kaɗai ya fita daga cikin jam'iyya ba, da yawan su ɗazun nan sun fita. Kuma kamar yadda muka faɗi, daga lokacin da suka ce sun fita, mu kuma a jam'iyyance za mu koma mu zauna mu gani, tunda 'ya'yanmu ne, tare muke da su a cikin jam'iyyar nan, jam'iyya za ta zauna ta tattauna ta ga ita kuma wanne mataki za ta ɗauka, za ta bi su ne ko ku a'a shikenan mu a matsayinmu na jam'iyya za mu ƙyale su su je, tunda su suka san dalilin da isa suka ɗauki wancan matakin.
To shin zuwa yanzu sun sanar da ku a matsayin ku na jam'iyya cewa sun fita daga jam'iyyar?
Eh to, tunda a ɗazun nan muka ga wannan declaration ɗin da suka yi, to muna jira kuma zuwa can an jima watakila za su sanar da mu officially cewar daga yanzu ga takarda na sun fita daga cikin jam'iyyar NNPP kuma ga matakin da suka ɗauka.
To akwai wani yunkuri da kuke na ganin an dakatar da wasu daga cikin waɗanda ba su kai ga fita daga jam'iyyar ba?
Ya za mu dakatar da kowa, amin, za mu dakatar da kowa daga fita daga cikin jam'iyya? Jam'iyya fa ra'ayi ce, Shaibu. Na farko, kada ka manta, duk wanda ya shiga cikin jam'iyya ra'ayinsa ne kai cikin jam'iyya, haka kuma idan zai fita ra'ayinsa ne zai fitar da shi. Shi kuma fita daga cikin jam'iyya a Najeriya ba sabon abu ba ne. Ni a tunanina wani abu ne wanda ya zama kamar ruwan dare gama duniya. Kwankwaso ya fita daga cikin jam'iyya, Atiku ya fita daga cikin jam'iyya, Bola Ahmed Tinubu ya fita daga cikin jam'iyya. Saboda haka dan wani ya zo ya fita daga cikin jam'iyya, ba na tsammanin zai zama abin wani labari. Babban abin labari shine inda i koma da tunaninsa a inda i koma. In yana tunanin da cewar can inda zai koma ya fi masa alheri, waye zai hana shi? Saboda haka ita jam'iyya, idan mutane suka zauna suka yi imani da junansu suka kuma ɗauki wani mataki, to sai dai kai fatan alheri. Inda za su tafi, Allah ya sa haka ne ya fi zama musu alheri. Mu kuma watakila da za a bari a nan, to watakila ina tabbatar muku mu ma mai fatan Allah ya saka ita ce tafi zama mana alheri. Amma har zuwa yanzu ba mu samu wata takarda daga gare su ba tukuna, maybe zuwa anjima, tunda na riga na san sun san dukkan tsare-tsare na jam'iyya, ba za su tafi ba sai sun aiko mana da takarda cewar sun fita. Sun fita daga cikin jam'iyyar mu, sannan kuma wannan zuwa wata jam'iyya, wannan kuma tsari ne nasu da yake cikin zuciyarsu. Domin ba a ce idan mutum ya fita daga jam'iyyar kuma sai ya faɗa maka inda ya koma ba.
A kwanakin baya jam'iyyar NNPP ɓangaren su Hashimu Dungurawa sun sanar da cewa sun dakatar da su Kawu Sumaila daga jam'iyyar, kuma daga wannan lokaci kuma kuka bayar da sanarwa cewa a'a, ba daga jam'iyyar aka dakatar da su ba, daga Kwankwasiya ne. Shin bayan wannan da abu ya faru, ya kun sun ci gaba da kasancewa suna mu'amala da ku su ɓangaren su Kawu Sumaila?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai ɓangaren ba ɓangaren su Kawu Sumaila ba, ai ɓangaren NNPP ne wadda su Kawu Sumaila suke cikinta, wadda in bar da zuwa ɗazu har da 'ya'yan jam'iyyar NNPP ne. Hashimu Dungurawa ɗan ƙungiyar Kwankwasiya ne, dan ya je ya dakatar daga wani da waɗansu, watakila idan 'ya'yan ƙungiyarsa ije idakatar sai a ce abin nan dakatarwa tayu, amma ba zai je idakatar da 'ya'yan wata jam'iyyar ba, domin mu jam'iyya ce ba ƙungiya ba. Hashimu Dungura shugabanta ƙungiyar Kwankwasiya ike yi, ba maganar jam'iyyar NNPP ba. Ni ne Sanata Masa'udu El Jibrin Doguwa nake shugabantar jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Saboda haka idan Hashimu Dungurawa ya yi ganganci, ya yi saɓul da baki, ya dakatar da wani daga cikin jam'iyyata, to in yi wasa kuliya manta sabo ne za su raba ni da shi.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.